Fodiyo da yake nan unguwar rukunin gidaje na GRA da ke birnin Bauchin Yakubu, a yau 6 ga watan Rabi'un al-Awwal, shekara ta 1446 ta hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya dace da 9 ga watan 9, shekara ta 2024 miladiya. Mun haɗu ne saboda muhadara don ƙara wayar da kan musulmi da tunatarwa ga kawunanmu akan al'amuran addini, wanda aka shirya wannan muhadara sadaukarwa da taya murna ga ɗaya daga cikin zakakuran ɗaliban ilimi, fitattun mahaddatan Alƙur'ani, gawurtattun, ɗaya daga cikin gawurtattun masu fice a gasar karatun Alƙur'ani a mataki na ƙasa da duniya baki ɗaya, ɗalibinmu Amir Yunus Guru, ɗan nan jihar Bauchi, da Allah yawa katari da samun yin aure. Allah Ubangiji ya albarka wa Amir, ya albarka wa amaryar Amir, ya albarka wa aurensu. Barakallahu lak wa baraka alaik wa jama'a bainakuma fi khair. Wannan muhadara ta samu halartar manya-manyan malamai saboda nuna kara ga wannan saurayi da muke so kowanne cikin yara matasa ya yi koyi da irin tsarin rayuwarsa, musamman wajen gwagwarmaya akan neman ilimi. Inda ba don wannan ba, ba zai haɗa waɗannan fuskoki su taru a nan saboda shi ba. Alama ce ta kyakkyawan farko da take kuma isharantar da alamar kyakkyawan ƙarshe in Allah ya so. Wannan yaro matashi ya amsa kiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce cikin hadisin, cikin ingantaccen hadisin Abdullahi bin Mas'ud, "Ya ma'ashara shabab, ya ku matasa, dandazon ku, ku yi aure duk wanda ya samu dama." To ya samu dama tun yana matashi, ya yi aure tun bai tsofe ba. Sannan kuma ya kasance ya yi aure a daidai kan gaban da ya kai na kaiwa wata makura da wani mataki mai kyau da ake so matashi mai 'yan shekaru irinsa ya kai a ɓangaren neman ilimi. Wannan yaro yana daga cikin yara matasa a Bauchi da na fi ƙaunarsu saboda kowane yaro, saboda baiwar da Allah ya masa ta iya wato kula da laduba na neman ilimi da kuma ƙoƙarin aiki da ilimin da kuma naci da zaƙaƙuranci da yin fice da wuce sa'anninsa da tsarekunsa. Lokacin da aka gabatar mun da shi ya yi karatu a wurina, dama da haddasa na same shi, amma ya zo ne domin ya yi tadribi, domin ƙara gyara karatunsa domin musabaka. Amma sai na same shi yaro ne mai saurin haddace abubuwa, mai sauƙin fahimtar abubuwa, kuma mai ladabi da ƙasƙantar da kai. Za ka ɗauka bai iya komi ba, amma a matashi irinsa kusan Allah ya tara masa kusan fannoni duka. Allah ya ƙara albarka gare shi. Ya yi karatu a wurina, ya yi saukan Ƙur'ani da har na bashi ijaza, wadda ni na samu a wurin malamina da isnadina ta hanyarsa har zuwa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma ya yi karatun Alƙur'ani da tafsirinsa, wanda har ya zama cikin waɗanda suka zama zakaru a wannan ɓangare a duniya baki ɗaya, wanda aka yi a Makka, ƙasar Saudi Arabia. Ya zama zakaran gwajin dafi ga jihar Bauchi da Najeriya baki ɗaya. To yanzu da Allah Maɗaukakin sarki ya sa ya aure, kaga wannan taron namu ne.
Shi sa ka ga malamai, malaman Ƙur'ani, malaman hadisi, malaman fikihu, malaman luga duka sun haɗu, saboda yanda yaron ya ɗauki kowane ɓangare, ba kawai ɓangare ɗaya ba na Alƙur'ani ko ƙira'arsa. Za ka same shi a wurin a gaba-gaba, a ɓangaren karatun hadisi yana gaba, a ɓangaren karatun lugar Larabci yana gaba, a ɓangaren fikihu yana gaba, kusan kowane fanni da ya kamata a ce ɗalibin ilimi ya fara da shi, wannan yaro Allah Maɗaukakin sarki ya sa ya sha daidai gwargwado, akhadha minhu bi hazzin wafir. Allah ya albarka ga Amir, Allah ya albarka ga wannan aure. A wannan sanadiya ce ta sa wasu manya-manyan malamanmu da ba kasafai za a iya samun gayyatarsu a wuri ba suka taso bisa ƙashin kansu domin nuna girmamawa da kuma nuna tarayya a cikin wannan abin farin ciki na ɗalibinmu. Malamai daga birnin Zazzau, daga birnin Sokoto da sauran wurare, daga Gombe, duk na ga malamai da suka zo daga wurare daban-daban. Amir ya yi karatu, duk inda ya je zauna sai ya yi karatu na addini. Lokacin da ya zauna a Zaria, ya tafi domin karatu ne na zamani a Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria, amma sai riƙa zuwa karatu na majalis da na zauruka, yadda ya zama manya-manyan malamai na Zaria suka san shi. Wannan dalilin ne ma yasa ɗaya daga cikin fitattun malamai a nan ƙasar wajen karatu na ta'asili da tarbiyya, Amir ya zama cikin fitattun ɗalibai a wurinsa da har ya shaida wannan zama, kuma ya zama shine wanda zai jagoranci muhadara da za a yi a wannan wurin. Fadilatu Sheikh Al-Faqih Al-Muhaddith, wato An-Nihrir, Al-Sheikh Muhammad Bashir Lawal Zaria, shine wanda zai yi muhadara a nan. Ɗaya daga cikin malamai ne na shi Amir, musamman kuma a wannan babbar cibiyar tasa, cibiyar wayar da kan musulmi akan al'amura na addini da ilimin addini, Markazul Wa'il Islami da ke Zaria, wanda shine mu'assis ɗinta kuma shine daraktanta, Fadilatu Sheikh Bashir Lawal Zaria. Muna maka maraba da lale, Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi. Sannan kuma a tare da shi akwai ɗaya daga cikin fitattun malamai waɗanda suka karantar da shi a jami'a kuma ya karatu na addini a wurinsu, Fadilatu Sheikh, wanda shahararren malami ne da shi ma kuka san shi a ɓangaren addini da ɓangare na zamani, muƙaddashin profesa ne, wato Sheikh Kabir Abubakar Amin, wanda ake ce Dr. Kabir Asgar, associate professor ne a nazarin lugar Larabci a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Shine wanda zai yi ta'aliki akan muhadara da Sheikh Bashir zai gabatar. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki wa waɗannan malamai muwafaƙa, ya datar da harsunansu, ya kuma sa abubuwan da za su gaya mana su shiga kunnenmu kuma har su isa zuwa ga zukatanmu. Ni kawai iyakan nawa in gabatar da su ne, sannan in tashi in koma gefe. Idan aka kammala mu ji ta'aliki, sannan kuma sai mu rufe zaman in Allah ya so. Muna ƙoƙarin mu taƙaita, shi yasa kawai iyakansu kaɗai za mu ɗauka. Duk sauran malamai na gida sai su zama kawai masu mara baya ne da kuma masu ƙarfafa wa su malaman da za su gabatar. Don haka da wannan nake gayyatar Fadilatu Sheikh Bashir ya gabato ya zauna a nan, Fadilatu Sheikh Muhammad Kabir shi kuma ya zauna a gefensa, mu saurari karatu kuma Allah Ubangiji ya amfanar da mu da abin da za mu ji. Falyatafaddal Sheikh mashkuran wa ma'jura.
تفضل. أحسن الله إليك. جزاكم الله خيرا. الحمد لله. تفضل.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعين به ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ‘yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko, yau muna 6 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1446, kuma 9 ga watan 9 miladiya 2024. Kamar yadda malaminmu Professor Mansur Yalwa ya gabatar da bayanai, Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu a wannan masallaci na ɗan Fodiyo da ke wannan gari na Bauchi domin gabatar da muhadara wacce ta zama ta sanadiyar ƙaruwa da Alaramma Gwani Amir ya sama. Muna ƙara yi masa addu'a, muna cewa Allahumma barik alaihi wa barik fihi wa jama'a bainahuma fi khair. Ba tare da tsawaitawa ba, a ɗabi'ar irin waɗannan tarurrukan mutane sun saba, in aka ce za a yi wa'azi wanda ke da alaƙa da aure, sai a ce a yi magana kan aure. Kusan haka aka saba. To za a yi haƙuri, ni na saɓa wa wannan al'adar wadda aka saba da ita. Abinda zan yi mana magana a kai shine, na ba shi take da harshen Larabci, tahsilul ilmin nafi' sababu falahil umma. Wato samar da ilimi mai amfani shine sanadiyyar nasarar al'umma. Na zaɓi wannan maudu'in domin tunatar da kaina a matakin farko, da ɗaliban ilimi a mataki na biyu, da kuma dukkan al'ummar musulmai a mataki na uku, akan mahimmancin samar da ilimi mai amfani da kuma yin ƙoƙari wajen ambatan hanyoyin da ake bi a samu wannan ilimin mai amfani da kuma alamomin ilimi mai amfanin. Lura da halin da muke ciki a yanzu na yadda abubuwa suke gudana a cikin al'ummar musulmai, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya shiga al'amarinmu. Kai tsaye zan fara, zan buɗe da wata magana mai hikima ta ɗaya daga cikin malamai na duniya wanda ya taɓa zama Sheikhul Azhar, Sheikh Muhammadu Al-Khadir Hussein rahimahullah, a cikin littafinsa Rasailul Islah. Yana faɗi yana cewa, falahul ummati fi salahi a'maliha, wa salahu a'maliha fi sihhati ulumiha, wa sihhatu ulumiha an yakuna rijaluha umana'a fima yarwuna aw yasifuna. Faman tahaddatha fil ilmi bighayri amanatin faqad massa al-ilma biqurhatin wa wada'a fi sabili falahil ummati hajara athrati. Yace falahul ummati fi salahi a'maliha, shin nasarar al'umma yana dogara ne da ingancin aikin wannan al'ummar. Ingancin ita kuma ingancin ayyukan al'ummar shi kuma yana dogara ne da ingancin ilmoman da al'ummar take koya. Sannan ingancin ilmoman da al'ummar ke koya, sharaɗinsa masu koyan da masu koyarwa su zama mutanen kirki, su zama amintattu a cikin duk abin da za su ruwaito da kuma duk abin da za su yi bayani a kansa, su siffanta shi. Wannan babban malami ya ce dukkan wanda ya yi magana a cikin ilimi ba tare da amana ba, to haƙiƙa Ya shafa wa ilimi wani ciwo wanda zai zama kamar ƙurji mai zubar da mugunya ko kuma gwalando, sannan kuma ya sanya a hanyar da al'umma za ta bi ta ci nasara, ya sanya mata wani dutse wanda in ta bi wannan hanyar tuntuɓe za ta yi ta faɗi, ba za ta kai inda take son ta je ba. Wannan maganar in muka tsaya muka kula da ita, za mu ga yadda wannan malamin ya hahaɗa abubuwa wanda dai ƙarshe ga baki ɗaya asalin in al'umma tana son ta ci nasara to shine ta samar da ilimi mai amfani a cikinta. Me ake nufi da ilimi mai amfani? Shi dai ilimi, malamai da yawa sun yi maganganu akan me ake nufi da shi. To amma idan muka ce ilimi mai amfani shine dukkan abin da mutum ya koya ya shiryar da shi zuwa ga hanyar Allah subhanahu wa ta'ala madaidaiciya, sannan ya fa'idantar da shi ya samu alkhairin duniya da lahira. Sannan wannan ilimin shine wanda ake samunsa daga littafin Allah subhanahu wa ta'ala da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a bisa yadda magabata na ƙwarai suka fassara waɗannan ababen da aka ciro a cikin littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala a cikin Majmu'ul Fatawa nasa yana cewa jima'ul khairi an yasta'ina billahi subhanahu wa ta'ala fi talaqqi al-ilmi al-mawruthi 'an an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Alkhairi gabaki ɗaya tabbata ne musulmi a cikin musulmi ya nemi taimakon Allah subhanahu wa ta'ala domin samun ilimin da aka gado shi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce fa innahu huwa alladhi yastahiqqu an yusamma ilman. Ilimin da aka samo shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ilimin da ya cancanta a kira shi da ilimi. Wa ma siwahu imma an yakuna ilman fala yakunu nafi'a. Duk abin da ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallam aka samo shi ba, to ko dai a kira shi ilimi amma ba ilimi ba ne mai amfani. Wa imma Allah ya kuna ilman, ko kuma kwata-kwata ma ya zama asali ba ilimi ba ne shi. Wa in summiya bihi, ko da mutane sun kakala masa suna sun kira shi da ilimi, to wannan ba ilimi ba ne a mahanga ta addinin musulunci. Shine sai ya ce wala in kana ilman nafi'an fala budda an yakuna fi mirathi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Duk ilimin da zaka kira shi mai amfani to dole zai kasance ne cikin abin da aka gada daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma a cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi ya gadar akwai ma yughni anhu mimma huwa mithluhu wa khairun minhu. Wancan ilimin da ba mai amfani ba, to idan aka bincika a cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar, to lalle za a samu abin da yake wadatarwa, ba sai an koyi wancan ilimin da ya zama mara amfani ba. Kuma a cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi ya karantar akwai abin da yafi wancan wanda ba mai amfanin ba alkhairi. Al-Imam Ibn Rajab Al-Hanbali rahmatullahi alaihi yana faɗi yana cewa fal ilmu nafi'u min hadhihi al-ulumi kulliha dabt nusus al-kitabi was sunnah. Duk ilmoma gabaki ɗaya, in dai ilmoma ne masu amfani, to dukkaninsu za a dunkule su ne a ƙarƙashin abin da aka iyakance aka ciro daga littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan wa fahmi ma'aniha, da kuma fahimtar ma'anonin waɗannan ilmoman, sannan والتقيد في ذلك بالمأثور عن الصحابة والتابعين وتابعيهم, sannan a taƙaitu da abin da aka samo daga sahabbai da tabi'ansu almajiransu da kuma almajiran almajiransu, wato atba'u tabi'ina kenan, fi ma'anil qur'ani wal hadith, a cikin ma'anonin alqur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa fi ma warada anhum min al-kalam fi masail al-halal wal haram, da kuma abin da aka samo daga waɗancan magabatan Waɗanda suke da alaƙa da mas'alolin halal da haram, wa zuhdi war raqa'iq, da kuma koyar da gudun duniya, war raqa'iq, da kuma ababen da suke lallasa zukata su sa wanda ya koya ya zama mutumin kirki, wal ma'arifi wa ghairi dhalik, da sauran ilmoma da makamantan waɗannan gabaki ɗaya. Sannan wal ijtihadi fi tamyizi sahihihi min saqimihi awwalan, sannan da tace me ya inganta da abin da kuma bai inganta ba kafin ma a fitar da ma'anonin. Sai ya ce thumma lijtihadi fi luqufi ala ma'anihi wa tafahumihi thaniyan, sannan sai yin ƙoƙari da ƙwazo wajen tsatso abin da aka fahimta a cikin wannan ingantaccen abin da aka tace a mataki na biyu. Waɗannan malamai dukkaninsu gabaki ɗaya abin da suka yi ƙoƙari su nuna mana me ake nufi da ilimi mai amfani. ‘Yan uwa, wane ilimi ne ya cancanta da a kira shi ilimi mai amfani? Addinin Musulunci ya kula da ilimi mai amfani matuƙa, domin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi kenan. Shi yasa za mu ga a cikin farko-farkon abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi, ya umarce shi da ya karatu. Bayan kuma an umarce shi da ya karatu, sai aka umarce shi da ilimi, domin karatu ba shi ba ne ilimi. Karatu hanya ce da ake bi domin a kai zuwa ga ilimi. Allah ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam da iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Karatun ma da zai yi, tunda mai amfani ake son yayi, ya gadar masa da ilimi mai amfani, sai aka ce da sunan Allah subhanahu wata'ala wanda ya halitta. Sannan daga baya Allah subhanahu wata'ala ya sake ce masa fa'lam annahu la ilaha illallah. Aka umarce shi. Al-Imam al-Bukhari ya ce fa bada'a bil ilmi qabla al-qawli wal amali. Allah subhanahu wata'ala ya fara umartan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa yayi ilimi kafin yayi aiki, kafin yayi magana. Wannan na nuna kenan baya halasta musulmi ya buɗe bakinsa ya furta wani abu ko musulmi ya aikata wani aiki har sai ya koyi ilimi, ya san abin da Allah subhanahu wata'ala ya hukunta akan wannan maganar da kuma abin da ya hukunta akan wannan aikin a harshen manzansa sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana da matuƙar muhimmanci. Shi yasa za mu gani kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wata'ala sai da ya umarce shi cewa ya roƙi Allah Maɗaukakin sarki ya bashi ilimi. Wa qur rabbi zidni ilman. Allah subhanahu wata'ala ya ce ka ce Allah Maɗaukakin sarki ka ƙara mini ilimi. Kuma manzo Allah sama ya ɗabbaƙa haka, yana roƙon Allah subhanahu wata'ala so tari cewa Allah subhanahu wata'ala ya bashi ilimi. Kuma a gefe guda yake roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tsare shi daga ilimin da ba shi da amfani. Da sauran nassosa da yawa waɗanda suke cikin Alƙur'ani da Sunna da fassarorin da malamai suka yi a game da mahimmancin ilimi, musamman a cikin littafan manya-manyan malamanmu kamar al'imam Ibn Abdulbar a cikin littafinsa Jami'u Bayani Ilmi wa Fadli. A baya-baya al'imam Ibn al-Qayyim a cikin littafinsa Miftahu Daris Sa'ada, wanda ya zama shakundum a game da bayani akan mahimmancin ilimi mai amfani da kuma yadda Musulunci ya girmama wannan da kuma yadda Musulunci ya girmama masu shi. Akwai sabubban da mutum zai yi riƙo da su domin ya sami ilimi mai amfani. Za mu ambaci 10 daga ciki wanda malamai suka ambata, suna da yawa. Abu na farko shine al-ikhlas. Al-ikhlas, wa ma adrakum mal ikhlas, innahu la'azizun. Ikhlasi wani abu ne wanda yake mai tsada, wanda sharaɗi ne na kowace bauta. Duk wata bauta da za a wa Allah subhanahu wa ta'ala, to sharaɗinta shi ne ya zama an yi ikhlasi.
Har ya zama ƙa'ida ce malamanmu suke da ita cewa la yakunu al'amalu maqbulan inda Allah hatta yatawaffara fihi shartani: ikhlasuhu lillah, sannan wa mutaba'atuhu li rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ko wa muwafaqatuhu lima ja'a bihi rasulullah. Abu na farko ikhlasi, yi dan Allah. Abu na biyu, dacewa da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Wannan na cikin umarce-umarcen da Allah Maɗaukakin sarki yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din. Qul illaha a'budu mukhlisan lahu dini. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam kai tsaye a hadisai masu ɗimbin yawa ya nufaci masu ilimi, domin ikhlasi da cutarsa ta riya. To ciwon riya ɗin ciwo ne na mutanen kirki. Duk wanda yake saɓan Allah, in ana maganar riya ba ruwan shi a ciki, ba ruwan shi. In ya ga dama ma ya toshe kunnensa, ba da shi ake ba. Duk lokacin da ka ji ana magana kan ikhlasi, to ana magana ne da mutanen kirki. Al'ulama, almujahidu, ashabul amwali, almunfiquna, su ake magana a kansu. Malamai masu dukkan wani ƙoƙari ko jihadi, masu dukiya waɗanda suke amfani da dukiyarsu domin ciyar da addini gaba, domin taimakon al'umma, domin taimakon gajiyayyu. Al'imamu Ahmad a cikin masail ɗinsa na ɗansa Abdullah ya ce an tambayi babanmu aka ce, kaifa yukhlisu talibul ilmi niyyatahu, ya za a yi ɗalibin ilimi ya inganta niyyarsa? Sai ya ce an yanwi ya raf'al jahli an nafsihi wa an sa'iril juhali. Tashin farko ya ɗaura a cikin zuciyarsa cewa zai yi ilimin nan dan shi ya fita cikin jahilai. Domin shi kanshi ikhlasi, malamai suna cewa daga cikin asbab ɗinsa akwai al'il, ka ji wata haɗewa yadda suke taimakon juna. So daga ana tsammanin mutumin da ya haƙƙaƙa ilimi na gaske to ya fi wanda bai haƙƙaƙa ilimin nan ba ikhlasi, saboda nassosan da yake mu'amala da su kullum waɗanda suke ƙwanƙwasa ƙwaƙwalwarsa a game da ikhlasi, nassosan da suke ƙwanƙwasa ƙwaƙwalwarsa da zuciyarsa akan gudariya da nisantarta, da kuma yadda riya take ɓata aiki, da yadda ikhlasi yake inganta aiki ya zama sharaɗi na karɓuwa aiki a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To ikhlasi shine abu na farko, mutum ya kyautata niyyarsa. Daga cikin abin da ke taimakon mutum wajen tabbatar da ikhlasinsa akwai uluwul himma, himmarsa ta zama maɗaukakiya. Daga ciki akwai at-ta'assi bil qudwat, koyi da magabata na ƙwarai waɗanda suka zama masu ikhlasi, ya koyi da su. Wannan yana taimakawa. Daga ciki akwai tahdidul hadaf, mutum ya iyakance wa kansa cewa shi ga matakin da yake sanya kai na ilimi. Wannan zai sa shi ba zai tsaya yana ɓata kansa yana yin riya, yana yin abu don mutane su ji daɗi ko ya ba wasu haushi ko neman yardar wasu ba. Ya san wanda yake yi dan shi, shi yake yi dan shi ɗin. Malaman suluki sun yi magana kan ikhlasi da yawa. Al-Imam Al-Ghazali a cikin littafinsa Ihya Ulumuddin ya yi bayani akan ikhlasi da bayanai masu tsawo. Al-Imam Ibn Al-Qayyim rahmatullahi alaihi a cikin Madarijus Salikin yi magana kan ikhlasi da sauran littafansa da yawa. Allah shi taimake mu. Abu na biyu shine al-hudur, halartar makaranta. Wal akhdhu an shuyukh, karɓar ilimi daga malamai.
Daga cikin abin da zai taimake ka, ya ɗan uwa, ka sami ilimi mai amfani shine ka zama ka karɓi ilimi daga malamai. Al-Imam zahabi a cikin littafinsa Siyar A'lamin Nubala ya ruwaito daga al-Imam al-Auza'i Abdurrahman yake cewa: kana hadha al-ilmu kariman yatalaqahu ar-rijalu fima bainahum, falamma dakhala fi al-kutubi dakhala fihi ghayru ahlihi. Al-Imam al-Auza'i rahmatullahi alayhi ya ce wannan ilimin da mai daraja ne shi, dole sai ka tashi ka je gaban malamai ka koya, yana zagayawa ne a tsakanin ma'abota ilimin, shi yasa suka ɗauke shi a matsayin abin zumunta, har suke da wani karin magana suke cewa al'ilmu rahimun baina ahlihi. Sai ce falamma dakhala fil kutubi dakhala fihi ghayru ahlihi, lokacin da ya shiga littafi aka rubuta, to sai ya zama waɗanda ba su cancanta ba ma ma'abota ilimin ba, sai ya zama sun shiga cikin ilimin. A lokacin da ake da ƙa'ida ta sanadi, na yi karatu wajen malam wane, shi ma malam wane ya yi karatu wajen malaminsa wane, har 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 a tike. Akwai ƙarancin cece kuce, akwai ƙarancin rashin ladabi ga ilimi, akwai ƙarancin yaɗuwar ilimin da bai da amfani. Ilimin da ya kasance mai amfani shine ya fi yaɗuwa a tsakanin waɗannan mutanen lamma kana al'ilmu karima. Saboda haka koyon ilimi a wajen malamai yana cin abin da ke samar da ilimi mai amfani. Isharat kawai nake yi, abubuwan suna da yawa. Abu na uku shine al'adab, ladabi. Ɗalibin ilimi, kuna ji nan cikin yaban da aka yi wa wanda ta sanadiyarsa muka haɗu a nan, shine ɗalibi ne wanda ya kasance mai ladabi, kuma duk wanda ya san shi zai ba da wannan shaida. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗorar da shi akan haka. Al-Imam Ibn Sirin rahmatullahi alaihi yana cewa kanu yata'allamuna al-hadiya kama yata'allamuna al-ilm. Magabatan mu sahabbai da kuma manyan tabi'ai yayyunmu sun kasance suna koyan ladabi da yadda ake gudanar da rayuwa ta ilimi kamar yadda suka kasance suna koyan shi kanshi ilimin. Haka magabata suka kasance. Shi yasa zaka ga wanda ya karatu irin na da ya san ƙa'idojin da ake da su. In ka je karatu dole sai ka koyi littafin Ta'limul Muta'allim, Dariqat Ta'allum na Az-Zarnuji. Sai mutum ya koye shi tare zai tafi da sauran dukkan littafai da ake koya. Mutum zai taso ana koya masa ilimi kuma ana koya masa ladabin ilimin. Mu malamanmu abin da suka riƙa ce mana a cikin malamai na, Allah ya gafarta masa, wani yake cewa da na je karatu wajensa ya ce abu uku za ka koya a wajena. Abu na farko za ka koyi karatun shi kansa, sannan abu na biyu za ka koyi ladabin karatu, sannan abu na uku zan koya maka Hausa, har da Hausa. Kuma tabbas waɗannan ababen guda uku sai da aka koya a wajensa yadda ya faɗa. Al'imamu Makhlad ibn al-Husayn yana cewa nahnu ila kathirin min al'adabi ahwaju minna ila kathirin min al-hadith. Yana cewa ɗaliban hadisi mun fi buƙatar ladabi mai yawa na ilimi fiye da yawan hadisai. Domin idan mutum ya san hadisan da yawa, ya san ilimi da yawa, amma bai da ladabi, to shi kanshi ba zai amfana da ilimin ba, balle wasu su amfana da shi. Al-Imam al-Khatib al-Baghdadi ya kawo waɗannan nassosan a cikin Al-Jami' li Akhlaqir Rawi wa Adab as-Sami', duka sai yake cewa wal wajibu an yakuna talibul hadisi akmala an-nasi adaban. Tilas wajibi abin da ba za a yafe ba ɗalibin hadisi ba ma ɗalibin hadisi ba, ko me kake koya na ilimin shari'a to ka fi kowa ladabi.
Wa ashaddal khalqi tawadu'an, sannan duka a cikin halittun Allah mutane a ga kafi kowa tawalu, ƙanƙantar da kai. Wa a'zamahum nazahatan wa tadayyunan, sannan kuma a ga kafi kowa tsafta hali, a ga kafi kowa riko da addini. Wa aqallahum tayshan wa ghadaban, sannan a ganka kafi kowa ƙarancin rashin natsuwa da kuma ƙarancin fushi. Sannan shine sai ce li dawami qar'i asma'ihim bil akhbari al mushtamilati ala mahasini akhlaqi rasulillahi sallallahu alaihi wa adabihi, saboda kullun kunnuwan ɗaliban hadisi abin da ke ƙwanƙwasa waɗannan kunnuwan shine hadisan manzo Allah sallama na kyawawan ɗabi'unsa da yadda ya gudanar da rayuwarsa da kuma ladabin da Allah subhanahu wata'ala ya ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa siratis salafi, da kuma yadda suke karanta tarihin magabata, wal akhbari min ahli baitihi wa ashabihi, da kuma yadda suke karanta bayanai waɗanda suka shafi 'yan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Mai karanta wannan ya cancanta a gan shi ya zama cikin 'yan nanaye? Ya kamata a gan shi cikin 'yan baragada? Bai kamata ba. Abu na huɗu shine alistima. Dole mutum ya zama yana da kyakkyawan saurari, kuma kyakkyawan sauraron nan yabo ne Allah subhanahu wata'ala yau masu imani. Fabashshir ibad alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Sannan a gefe guda su'ul istima, mummunan saurare, abu ne da Allah subhanahu wata'ala ya kushe shi kuma ya ce sifa ce ta munafukai. Wa minhum man yastami'u ilayka hatta idha kharaju min 'indika qalu lil ladhina utul ilma madha qala anifa ulaika alladhina taba'a Allahu ala qulubihim wattaba'u ahwa'ahum. In sun zo ba za su yi kyakkyawan saurare ba. Irin su ne waɗanda in sun fita an gama karatu sai su je su ce malam ya ce tusa ba ta ɓata sallah, tusa ba ta ɓata sallah. Shi kuma malam ya ce susa ba ta ɓata sallah, saboda su ulistima. Kaga wannan yana da tasiri sosai. Shi yasa kaga Allah subhanahu wataala a haƙƙin Alƙur'ani ma ya ce mai wa idza quri alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Sharaɗin kenan. Bai yiwuwa ka fahimci littafin Allah, ka fahimci kowane ilimi ba tare da ka zama kana da husnul istima'i ba. Al-imam Abu Amr ibn al-Ala, ɗaya daga cikin malaman lugha, ɗaya daga cikin malaman Qur'ani, yana faɗi yana cewa awwalul ilmi as-samtu wa-thani husnul istima'. Farkon ilimi ka zama kana da yawan shiru, kar ka zama wa kazim abin nan dan surutu, sannan kuma ka zama kana da kyakkyawan saurari. Sannan na uku ya ce husnul su'al, ka zama kana da kyakkyawar tambaya. Na huɗu ya ce alhibs, ka zama kana da hadda. Na biyar ya ce nashruhu, abin da ka koya ka koya wa wani. Masu hikima suna cewa min akhlaqil mu'mini husnul hadithi idza haddatha. Daga cikin ɗabi'un mummuni idan zai yi magana to zai yi magana mai kyau. Wa husnul istima'i idza hudditha, in ana masa magana shi kuma zai yi kyakkyawan saurare. Sannan wa husnul bishri idza laqiya, sannan in ya haɗu da mutane yana musu kyakkyawan murmushi, yana sakan musu fuska. Wannan ɗabi'un mummuni ne. Al-imam Abdulmalik ibn Qurai, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman lugha kuma marwaita waƙa na farko-farko, yana faɗi yake cewa sami'tu arabiyyan yaqul, ya ce ya ji wani ba ƙauye mai hikima yana cewa la yantafi'u ar-rajulu bil qawli wa in kana balighan ma'a su'il istima'. Mutum ba zai amfana da maganar da yake yi ba ko da yana da fasahar magana idan shi bai da kyakkyawan saurare. Ai ba kullum kai zaka riƙa magana ba, wata rana sai ka saurari na wasu, sannan kuma da sauraron wasu kake ƙara alkhairinka akan alkhairi akan alkhairinka. Abu na biyar shine alfaham, ka zama kana da kyakkyawar fahimta, wadda da wannan Allah subhanahu wata'ala ya Nuna mahimmanci, ya nuna girman Annabi Sulaiman alaihi salam, ya yabe shi, ya ce fa fahamnaha Sulaiman, duk da wa kullan ataina hukman wa ilman, amma sai ya zama Annabi Sulaiman yana da me? Fa fahamnaha Sulaiman. Dawudu ba a ce fa fahamnahu ba, amma duka biyun Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su hukunci, sannan ya ba su ilimi. Shi kuma sai aka ƙara masa da fahimta akan fahimtar babansa. Al-Imam Ibn al-Qayyim yana cewa sihhatul fahmi wa husnul qasdi min a'zami ni'amillahi allati an'ama biha ala 'abdi. Ka zama kana da kyakkyawar fahimta, ka zama kana da kyakkyawan nufi, to wannan na cikin mafi girman ni'imar da Allah subhanahu wata'ala zai maka a matsayinka na bawansa. Abu na gaba shine addu'a. Addu'a, mun gani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yawaita addu'a. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an, Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa'u. To sai kayi addu'a. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi ya ce idan aya ɗaya ta masa ishkali, bai gane ta ba, sai ya duba tafsirai 80, amma baya gamsuwa har sai ya faɗi wa Allah subhanahu wa ta'ala sujada, yana cewa Allahumma ya mu'allima Adama allimni wa ya mufahhima Sulaimana fahimni. Ya Allah wanda ya karantar da Annabi Adam, ya Allah ka sanar da ni in gane fassarar wannan aya. Ya Allah wanda ya fahimtar da Annabi Sulaiman, ya Allah maɗaukakin sarki ka fahimtar da ni. Abu na takwas kuma mun ambace shi a baya a matsayin wata nukta a cikin babbar gaba, shine at-ta'assi bil qudwat. Baka ni yanzu yadda ake da waɗannan celebrities, to ɗaliban ilimi su waye celebrities ɗinku a magabata? Me yasa malamanmu suka ba nannaɗe bayanan malamai da rukunansu da fannonansu da tabakat ɗinsu suka ba su muhimmanci? Akwai tabaqatul qurra, akwai tabaqatul huffaz, malaman hadisi kenan, akwai tabaqatul mufassiri, akwai tabaqatul fuqaha. Kusan duka almadahibul arba'a waɗanda suka fi shaharar nan suna da tabaqatu ulama'ihim. Akwai masu gamewa irin su Az-Zahabi, Siyaru A'lamin Nubala, wanda tarihin duk wani mashhuri ne wanda ya kasance abun koyi. Akwai tabaqat na waliyai irin na Abu Nu'aym al-Asfahani, Hilyatul Awliya'i wa Tabaqatul Asfiya. Duk waɗannan malamai sun rubuta su ne domin mu ɗauke su mu karanta, mu zama mun samu abin koyi. Ya suka yi, mu ma mu hanyar da suka bi, mu ma mu bi, za mu ci nasara. Saboda ka dole ɗalibin ilimi ya kasance yana da at-ta'assi bil qudwat. Abu na tara shine at-ta'sil fi talab. At-ta'sil fi talab, daga cikin abin da ke ba da ilimi mai amfani shine faro ilmoma daga tushe, ba tare da mutum ya yi tsallake ba, ba tare da mutum ya yi gudu ba, mutum ya tafi mataki-mataki. Abin da ya cancanta ya koya, ya koya a matakinsa, wanda bai kai ba kuma ya jira ya kai. Magabata haka suka koyi ilimi, iliminsu ya kasance mai amfani kuma ya kasance mai albarka. Abu na 10, duka isharat ne, istikmalu adwati kulli ilmin. Daga cikin abin da ke mai sa mutum ya sami ilimi mai amfani shine dukkan wasu sinadarai da ake amfani da su a kowane fanni, to yi ƙoƙari ka ɗibi rabanka a ciki. Yasa aka ce istikmal, ai neman ka cike, ku ɗauke shi a matsayin ɗalabi ne. Kowane fanni ka shiga a ciki. Khudh min kulli fannin nasibak, khudh nasibak min kulli fannin. Kowane fanni ka ɗibi rabanka a ciki. Kuma ƙa'ida ita ce al'ulumu yusaidu ba'daha ba'dan.
Ilmoma kaman hannun dama da hannun hagu ne. Kana batu akan Qur'ani, wata rana sai dole zaka buƙaci ilimin hadisi. Kana magana akan ilimin hadisi, wata rana dole ka buƙaci ilimin tafsiri. Kana magana kan ilimin tafsiri, dole wata rana a ji ka koma kana magana kan sarfu, kana bayani kan nahawu, kana bayani kan balaga. Hatta baitin waƙa in zaka jawo, la yanbaghi an ta'ti bihi munkasira. Ka zama kana da wani ɗan hazi a cikin ilimin arudi da ƙafiya. Ba an ce sai ka zama bajimi a ciki ba, ka kai asalin waɗanda suka asasa ilmoma. To waɗannan ababen guda 10, ‘yan uwa masu albarka, su ne suke zama wasu daga ciki, ba duka, da abin da mutum zai yi riƙo da su domin Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake shi a wajen samun ilimi mai amfani. To ilimi mai amfani na da alamomi, shi ma za mu tattaɓa wasu daga cikin waɗannan alamomin. Abu na farko shine aiki da shi. Alama ta farko, adireshin farko da ke nuna cewa anna ilmaka nafi'un, shine an ta'amala bihi. Shi yasa za mu ga Allah subhanahu wata'ala ya zargi waɗanda suke faɗi ba sa aiki da shi. Ya ayyuhal ladina amanu lima taquluna ma la taf'alu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi sakamakon waɗanda suke ilimi amma ba sa aiki da iliminsu. Ya sassoke su, ya faɗi mummunan sakamakon da Allah subhanahu wata'ala ya tanadar musu. In mutum ya tafi kitabu ru'ya a cikin Sahihul Bukhari, cikin hadisai ƙarshe-ƙarshe, Annabi sama ya gani a mafarki irin azabar da Allah subhanahu wata'ala ya tanadar wa wasu dangogin mutane. Daga ciki akwai malami wanda ya koyi ilimi amma baya aiki da iliminsa. Al-Imamu Ibn Asakir yana da juz'insa da ya rubuta, Zammu man la ya'malu bi ilmihi. Al-Khatib al-Baghdadi kafinsa yana da Iqtida'u al-ilmi al-amal, wanda ya kwankwashi ɗaliban ilimi ko kuma mutanen da ba su aiki da iliminsu. Abu na biyu daga ciki shine nashruhu bainan nas, yaɗa wannan ilimin a tsakanin mutane. Ka koya, to ka koyar da wasu, ka koyar da wasu. Ai manzon sama ka'ida ya baka, ya ce ballighu anni walau ayatan. Ka iya aya ɗayan nan, ka san yadda ake karanta ta bi tajwidiha, kila ma ka san fassararta, to allimha ghayraka, koyar da wani. Abu na uku shine qillatul kalam. Daga cikin alamomin ilimi mai amfani, duk wanda iliminsa mai amfani ne, bai cika yawan surutu ba. Al-Imam Ibn al-Mubarak a cikin littafinsa Az-Zuhud, haka al-Imam Abu Shaykh a cikin Al-Azama, haka al-Imam al-Ajurri a cikin Akhlaqul Ulama, dukkaninsu sun ruwaito daga Ibn Abbas radiyallahu anhuma, ya ce inna lillahi ibadan askatathum khashyatullah. Allah yana da wasu bayi, tsoron Allah ya sa su suka yi shiru, min ghairi iyyin wala bakmin, ba gwaranci ba ne, ba su iya magana ya sa su ba, sannan ba su ba bebaye ba ne. Wa annahum humun nubala'ul fusaha'u tulaqa'ul alibba'u al'alimuna billahi wa ayatihi. Yace siffofinsu ƙwararru ne, masu fasaha, harshensu sun iya zarangwana a magana, mutane ne masu kaifin ƙwaƙwalwa, sun san Allah, sun san ayoyin Allah, amma abin da yasa ba sa magana, tsoron Allah suke ji. In sun faɗi, mai magana za ta jawo musu, tana da amfani. Ibn Rajab ya ce in kana rajulu la yajlisu ila alqaumi fayarawna anna bihi 'iyyan wa ma bihi min 'iyyin innahu la faqihun muslim. Ya danganta wannan magana zuwa ga ɗaya daga cikin magabata, ya ce mutane sukan je su zauna gaban wani, sai su ga bai yawan magana, sai su zata ai bagwari ne, bai iya magana ba ne. Ce a'a, wallahi masanin fiƙihu ne kuma musulmi na gaske, amma yana jin tsoron ya magana da ba ta da amfani. Abu na huɗu shine alharabu min aljadal, gujewa jayayya, musu. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi hasan Da al-Imam Ahmad da Tirmidhi da Ibn Majah da Al-Hakim suka ruwaito, manzon su mai ce: "Ma dalla qaumun ba'da hudan kanu alaihi illa utul jadal." Mutane ba su taɓa ɓata su bar shiriyar da suke kanta ba da face sai an sa musu jayayya, sai ta musu. Al-Imam Al-Hasan Al-Basri yana cewa: "Ma ra'ayna faqihan yumari." Ce mu dai a tsawon rayuwarmu ba mu taɓa ganin mutumin da ya fahimci addinin Allah ba da gaske ya mai da sana'arsa ta kasance ita ce musu. Shine har ya ƙara cewa: "Al-mu'minu yudari wala yumari." Mai imani baya musu, amma ya iya zama da mutane. Yanshuru hikmatallahi fa in qubilat hamidallaha wa in ruddat hamidallaha. Aikinsa shine yaɗa hikimar Allah, ilimi mai amfani. In an ansa ya ba Allah ya gode mai, in ma ba ansa ba ya gode wa Allah. Malamai suka fassara suka ce, a ta ya zai gode wa Allah ba a anshi abin da ya faɗa ba? Shi shine ya faɗi, yana gode wa Allah da ya bashi ikon faɗin daidai kuma ya sauke nauyi. Shine fuskacin yaban Allah da gode masa da zai in ba ansa abin da ya faɗi ba. Ɗaya daga cikin malamai, Muslim ibn Yasar, yana cewa: "Iyyakum wal mira'a, ka shedunku da musu, fa innaha sa'atu jahlil alimi." Malami na shiga musu, to ya shiga daidai lokacin da jahilcin shi zai bayyana. Wa biha yabtaghi shaytanu zallatahu, kuma da wannan ne shedan zai yi amfani ya zame da shi, ya kayar da shi, ya faɗi ƙasa. Abu na biyar shine mura'atul hali war rijali wal ma'ali fil maqal. Duk lokacin da zai yi magana, to yakan lura da abu uku. Yakan kula da halin da ake ciki, yanayi ya dace magana. Yakan kula da in ne maganan nan me zai je ya kawo, me sakamakonta, za ta haifar da alkhairi, abin da nake son a samu na alkhairi za a sama, ko ko za a samu mafi rinjayen alkhairi, ko ko sharri za ta jawo. Sannan kuma yana kula da suwa yake magana da su. Na shida, alharbu min hubbi zuhuri wa shuhura. Daga cikin alamomin ilimi mai amfani, mutum zai zama yana gujewa a san shi da yaɗuwarsa, duk inda ya je a ce an san shi. Amma in Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaukaka shi, ba yadda zai. A ƙasar Hausa wani mai waƙa yana faɗi maganarsa mai hikima, ya ce in ba a san ka, ka a san ka, amma sai can an san ka, ka bar laɓewa. Kun gane wannan magana tasa? Akwai darasi a ciki. In ba a san ka ba, ka a san ka, kakka nemi a san ka. In kuma har Allah ya jarrabe ka da a san ka kamar yadda ya jarraba annabawa da salihai, to ka bar laɓewa, ka bayyana a ganka ɗin, amma kai taka tsantsan. A Sheikh Ali Tantawi yana faɗa a ɗaya daga cikin littafansa, yana cewa lokacin muna yara ba abin da muka fi sha'awa kama a san mu. Ya ce ba mu san ashe fitina ba ce. Ya ce sai da muka samu wannan shuhura, sai gashi muna shiga cikin damuwa. Akwai maganganu akan wannan da yawa. Na bakwai, hajru da'wal ilm. Mai ilimi mai amfani baya kuri da ruba na ilimi, musamman bai san abu bai nuna ya sani. Wallahi mai ilimi mai amfani baya haka. In kana son ka ga yadda za ka tsorata, ka karanta littafin Ashir Bakar rahmatullahi alai, at-ta'alum wa atharuhu fil kitabi wal fikr, ko ala al-kitab, ala al-fikr wal kitab. Za ka ga abubuwa masu tayar da hankali da misalai da ƙwanƙwasar zukata na ka samu siti a game da wannan babu. Abu na takwas shine al'adabu ma'an nasi wa in khalafahu. Za ka zama kana da ladabi a wajen mu'amala da mutane ko da ka samu saɓani da su. Wannan alama ce ta ilimi mai amfani. Abu na tara, at-tawadu'u wa qabulul haqqi wa ruju'i ilayhi. Mutum zai zama yana da tawadu'u ga Allah da gaskiya da karɓarta, da kuma komawa lokacin da ya kuskure zai dawo ya karɓa, ya ce zai dawo ya bayyana gaskiya ya bi ta. Abu na 10, isa'atu zanni bi nafsihi. Mutum zai zama yana munana wa kansa zato.
Yana jin shi ba kowa ba ne. Sannan wa ihsanuhu bin nasi tanazzuhan 'anil wuqu'i bihim, zai riƙa kyautata wa 'yan uwansa zato saboda kada ya afka wajen cin mutuncinsu. Waɗannan sifofin kowanne na da hujjarsa da dalilansa da suka tabbatar da shi. An aje takarda tun ɗazu, ba na son in fita daga ƙa'idar yadda aka ba da ta lokaci. ‘Yan uwa masu albarka, mu yi ƙoƙari himmanmu ta kasance wajen samun ilimi mai amfanin nan. Mu riƙa yi wa kanmu hisabi, mu riƙa auna kawunanmu. Waɗannan ƙa'idojin da aka faɗa mana da sabubban da alamomin, mu riƙa ɗaukar su muna bi ɗaya bayan ɗaya da sauran waɗanda malamai suka ambata a cikin littafansu, muna wa kanmu hisabi. Babu abin da al'ummanmu take buƙata kamar wannan. Har yau har magajin gobe, duka duniya ba Najeriya ba, babu waɗanda suka rage suna da faɗa a ji a yadda da maganarsu har yanzu sai malamai. Su kaɗai suka rage. Malamai na Allah kuma suna ta ƙarewa. Waɗanda suke zuwa a bayansu abin yana da ban tsoro. So daga wannan ƙalubale ne ga dandazon matasa na, a dage a yi abin da za a yi. Wannan ilimin mai amfani, mu yi ƙoƙari iyakar bakin ƙoƙarinmu mu ga mun samar da shi a cikin al'umma, mu yi abin da za mu iya yi. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu zuwa ga harcen inda ake son a kai na a sauya al'umma, to wannan babban burin mu kenan. In ko ala sabili hada at-tahsil lil ilmi an-nafi' Allah ya karɓi rayuwar mu, to muna da uzuri. Allah ya san mun yi abin da za mu yi akan hanya miki. Da wanda bai taso daga gida ba da wanda wani abu ya tsaye da shi akan hanya, dole ba za su zama ɗaya ba. Wannan yana kan hanya, wani abu ya tsaye da shi, ya kasa kai shi, ya kasa barin shi ya kai inda ya kai. Wancan ko zaman shi ya noke a gida. To kan mu zama cikin waɗanda suka noke. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Wannan gari Allah ya ƙara tsare shi, Allah ya ƙara ma duka mutanen garin nan albarka, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara zaunar da shi lafiya da sauran duka garuruwan musulmai. Dukkan fitintunu da tashin hankali da abubuwa na kunci da damuwa da talauci da ake fama da su a wannan ƙasa tamu, ya Allah ka sa su zama tarihi, Allah ka sa su zama abin ba da labari daga baya. Muna godiya, muna ƙara addu'a, wannan aure Allah ya sanya masa albarka, Allah subhanahu wa ta'ala ya zaunar da su lafiya. Dukkan 'yan uwa da suke da wannan buƙatar, Allah Maɗaukakin sarki ya kai su gare ta cikin sauƙi. Allah ka sauƙaƙe waɗanda suke da su kuma Allah ya ci gaba da riƙe mana duka gabaki ɗaya. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Fadilati Sheikh Muhammad Bashir Muhammad Lawal Zaria, hafizakumullah. Allah ya saka da alkhairi da wannan nasiha mai matuƙar amfani, mai tsada, wadda take ta taɓo dukkan matakai namu da ke zaune a nan a wannan wuri. Fadilati Sheikh, akwai manya-manyan malamai masu da'awa, masu karantarwa a majalisul ilm, sawa'un 'yan gida ko baƙi. A wannan wuri akwai waɗanda suke tawassatu fi marahili talabil ilm, a matakai na tsaka-tsaki, waɗanda suke karɓa a wurin manyan malamai, su kuma suke isarwa zuwa ga na ƙasa a cikin ɗaliban ilimi. Ina ganin fuskokin mutane da yawa, kusan duk wani da kasan da cewa ɗalibin ilimi ne da ya kamata a ce yana nan, yana nan. Sannan akwai kuma wanda suke a almarhalatu duniya.